Rundunar 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta yi nasara a lokacin da area commander Haziki Fasihi, a area commander wanda yake kula da yankin Dutsen Ma, gashi muna tare da shi. Allah ya bashi nasara lokacin da ya samu labarin sirri, ya ɗebi 'yan vigilante group tare da haɗaka na 'yan sanda, aka tare wata hanya inda ake tunanin waɗannan 'yan ta'adda suna wucewa, kuma Allah ya ba da nasara aka tare wani wanda dama mun daɗe muna neman sa, Abubakar Haruna, ɗan shekara 35, wanda yake ɗan ƙauyen Illela ne da ke ƙaramar hukumar Safana. Mun daɗe muna neman sa akan ayyukan ta'addanci wanda suka kama da fashi da makami, da sata da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, da sata shanun mutane, sannan da safara ta makaman yaƙi kamar yadda kuke gani, inda Allah ya ba mu nasara a lokacin da suka tare shi ya ƙi tsayawa, yadda babur ya ruga da gudu, kuma suka harbe shi a ƙafa, an kai shi asibiti, kuma inda kamun kace kwabo jininsa ya ƙare ya mutu. Allah ya ba da nasara aka samu waɗannan harsashi da kuke gani guda 600 wanda yake an ɓoye shi a ƙasan wannan babur kamar yadda zan nuna muku ku gani. Idan kuka duba za ku ga cewa wannan soso na wannan babur wanda ake zama an rarike shi, kuma duka waɗannan ammunition, waɗannan harshashi gaba ɗayansu haka aka zuba su a cikin wannan buhu, aka shirya su a haka kamar yadda za ku gani. Sannan ba wanda zai zargi cewa yanzu haka ina ɗauke da wani abu na laifi a tare da ni. A wannan gaba nake so in yi kira ga ilahirin al'ummar jihar Katsina, kamar yadda suka saba ba mu haɗin kai, su gane cewa ba kowa ba ne yanzu za ku gani akan babur ya taho musamman zai shiga cikin daji ku ɗauka cewa baya tare da wani abu. A cikin wannan ƙarƙashin wannan seat za a iya ajiye bindiga AK-47 kamar yadda kuke gani, harshashi wajen sama da 600 a ce an saka a ƙarƙashin wannan babur, ba lallai ba ne ka gane. A sa ido kuma a ci gaba da lura, kuma ana taimakawa 'yan sanda da muhimman bayanai. Mun gode.